A da ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga Nijar, inda yanzu muka leƙa muka gano wani abin alheri da ya faru, inda yanzu Nijar ɗin ta soma ɗaukar ma'aikata maza da mata wanda za ta koya musu haƙar ma'adanai. Yanzu ne ake mulki, saboda tun baya ba wani koyarwa ta haƙar ma'adanai, ba a koya wa kowa ba, amma yanzu an shigo da wannan program ɗin domin a tallafa wa matasa, a nuna musu yadda ake haƙar wato ma'adanai kamar su petroleum, uranium, gold da kuma sauran dai ma'adanan ƙasar Nijar. Lalle wannan abu Abdurrahman Tchiani ya zo da zuwa, ya zo da sabon zuwa, ya zo da abin ayaba. Shi yasa muke fitowa muke gaya muku cewa yanzu Nijar ɗin tana zama sabuwa, ana wanke Nijar ɗin, ana yin abubuwan da da ba a yi ba. Shi yasa muke kawo muku irin waɗannan labarai domin ku ji. Duk wani ɗan Nijar ko kuma ɗan wato arewa, wannan labari ya kamata ya zame masa labari mai daɗi, saboda ci gaban Nijar ci gaban Sahel ne, ci gaban kuma baƙar fata ce. Lallai wannan ya kamata a yaba wannan karatu. Yanzu ne aka fara shi, an fara da zango ɗaya, ana ɗiban yanzu ma'aikata waɗanda suka cancanta, wato ana ɗiba su, ana ɗiba sunaye. Yanzu za a zo a soma wannan program ɗin insha Allahu nan da ba daɗewa ba. Lallai idan kana da profession da ka yi ka karanta ko chemistry haka, ko kuma dai abin dai da ya shafi haƙa, to ka je ka kai sunanka ko kuma ka yi applying. Akwai portal da aka buɗe wanda kowa zai iya zuwa ya yi applying. In dai yana da qualification ɗin, to za a ɗauke shi, saboda wannan abu na masu qualification ne, na masu karatu ne. So ya kamata wayanda suka yi karatu su fito su je su cike wannan form domin taimakon ƙasa, domin kuma su ma su samu aikin yi, saboda rashin aikin yi shi yawanci shi yake kawo wa samarin nan a gansu a ko'ina, a gansu a ta'addanci, a gansu a cikin yunwa da dai kuma sauransu, wanda zai iya jefa su ga irin wa'insu abubuwan da ba a so. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke kawo maka na ci gaba da aka soma, an soma ɗaukar wato jami'ai waɗanda za a dinga koya musu ma'adanan ƙasa? Su menene shawara ka? In kana da shawara bayar, maybe za ta iya amfanar gwamnatin Nijar, kai ma ka ba da gudunmuwa, to rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abu da muke tattaunawa a kai. Menene ra'ayinka akan wannan sabon ci gaba da aka kawo wa Nijar? AMD TV Hausa tana shiga tana zaƙulo muku. Like ɗinku da subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga kallon irin waɗannan sababbin labarai inda ba ko ina ne za ka same su ba. AMD TV Hausa.